Yanzu annabi yaya yana sallah, sallah fa yake yi fa a cikin masallacin wannan Kudus ɗin. Suka kama, suka danne kanshi, suka goga wuka kikar kikar suka yanka. Iblis ya ce wallahi in kuka yadda jini sai ya taba ƙasa, ku da zaman lafiya har abada. Suka tare jinin, duk da waɗansu suna magana, aka tare jinin, aka tafi, suka je suka ɗauki kan kuma suka je suka kai ma Herodos, wato sarki wanda yake wakilin wato na wato Rumawa a wurin. Suka kai mishi zamanin Annabi Isa kenan. Da suka kai mishi, bayan sun kai mishi, yana kallon kan. A wani ruwaya Ibn Kasir ya ce yana kallon kan kawai sai ya faɗi, kawai sai ya mutu. Matan ma tana kallon kan, matan sarkin ita ma ta faɗi ta mutu. Yar sarkin ma tana kallon kan, ta faɗi ta mutu. Sai wato kingmakers sai suka ce, oho, ka kashe mana sarki, to kai ma wallahi kai Annabi Zakariya ka yi addu'a ka kashe mana sarki, to kai ma za mu kashe ka. Shine suke nemi Annabi Zakariyan wanted. Annabi Zakariya shi ma ya falla da gudu, suna bin shi, suna bin shi, yana gudu, yana gudu, kuma dattijo ne, ya gaji. Sai bishiya, wani sunan bishiya na gaya muku a wani karatu na, sai ya buɗe bishiyan ya ce zo ka shiga jikina. Sai bishiyan ya buɗe kawai, sai Annabi Zakariya ya shiga cikin bishiyan. To zai bishiyan yana rufewa, sai ya rufe mayafinsa a waje. Iblis kuma ya bi, Iblis ya gan shi. Sai Iblis suka zo suna ta nema ina yayi, ina yayi, sama yayi, ƙasa ne, ba su gan shi ba. Sai Iblis ya ce ni na ga inda yake, ku zo in nuna muku. Sai suka zo, sai ya ce wannan ba shine mayafinsa ba a waje? Sai suka ce ƙwarai mayafinsa ne. Sai suka ce to za mu ƙona bishiyan. Ya ce a'a, ku nemo zarto ku tsaga itacen, in kun tsaga shi kun raba shi biyu, ku yi gutsi-gutsi da itacen, to kun gama da shi. Kaga annabawa nawa? Ga yaya, ga Annabi Zakariya, duk kashe shi aka yi. Ina fata an gane. Har Annabi sallam ya tambaya. To bari ku ji abun mamaki.